أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله، إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر، إني لكم منه نذير مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه ولو كان حرا قريشيا. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ita ce ranar Juma'a, 26 ko da 5 ga watan Al-Muharram, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 10 ga watan 8 ko 7, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2026. Gama cikin wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Bello, Sultan Bello, da ke nan tsakiyar Kaduna, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Nigeria, munasaba na wani alkhairi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙulla a tsakanin junanmu. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar da wannan alkhairi ila yawmil qiyama. Waɗannan bayin Allah da suka gabace mu, tun daga kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, da sauran malamai da suka kama musu wannan aiki, Allah ka gafarta musu. Iyayenmu na haihuwa, Allah yi musu rahama. Waɗanda suke raye kuma, Allah ya sa mu gama da su lafiya. To ƴan uwa al'ummar musulmi, wannan aure guda biyu su suka haɗa waɗannan fuskoki masu alkhairi. Ɗan shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, da idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya raya mu gobe zai auri ɗiyar Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun. Muna roƙon wannan alkhairi Allah ya kore shedan a tsakani. Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar da wannan alkhairi kuma mu yi hirarsa a gidan aljanna. To ƴan uwa, wannan haɗuwa, duk ahlus sunna duk sanda ya zo Sultan Bello sai ya tuna da wani abu da ya faru a baya. To ba wai ina so in dawo da abin da ya faru a baya ba ne. Darasi ɗaya nike so mu ɗauka a ƙarƙashin wannan darasin, kuma aya ɗaya ce Alaramma zai karanta mana, wacce ta ƙunso darussa guda 10. Aya ɗaya ta ƙunso darussa guda 10, kuma waɗannan darussan guda 10, tun daga kan Sheikh Abdullahi Bala Lau har wanda ma ba a san sunan shi ba Izala, wallahi idan bai aiki da su baran tashi alƙiyama, to ya zaɓi inda zai zauna a gidan wuta guda bakwai. Allah Subhanahu wata'ala A cikin wannan aya ya ce falizalika fad'u wastaqim.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت.
Ɗaya. Biyu.
ولا تتبع أهواءهم.
Uku.
وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب.
Hudu.
وأمرت لأعدل بينكم.
Biyar.
الله ربنا وربكم.
Shida.
لنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Bakwai.
لا حجة بيننا وبينكم.
Takwas.
الله يجمع بيننا.
Tara.
وإليه المصير.
Allah subhanahu wata'ala ce falizalika fada. Saboda abubuwan da suke faruwa, Allah ya ce a yi kira. Wa'azi ya zama dole. Dole sai an kira mutane a hanyar Allah da sunnar Annabi Muhammad. Amma wurin kiran sai Allah ya ce udu ila sabili rabbik.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Allah ya ce udu ila sabili rabbik, kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka, bil hikma, da hikima, wal mau'izatul hasana, da wa'azi wanda yake mai kyau. To kaga mun samu umarni ɗaya, falizalika fad'u. Bayan an yi kira da hikima da wa'azi mai kyau, wastaqim kama umirt. Darasi na biyu da aya take karantar da mu, dole kowa ya tsaya kamar yadda aka umarce shi. Baka da ikon yin ƙari a addini kuma baka da ikon ragi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar wa masu istiqama da gamawa da duniya lafiya, ya tabbatar wa masu istiqama da samun aljanna. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا.
Fala khawfun.
ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, sun masaqamu, suka samu istiqama, suka tsayu, ba su shirka ga Allah subhanahu wata'ala wurin bautar wani Allah, ba su ɗaukan matsayin Allah su baiwa bayan Allah, ba su ɗaukar aikin Allah su sa wani Allah ya yi shi. Allah ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗannan ranar barin su duniya babu tsoro a tare da su, babu bakin ciki. Allah ka sa muna ciki. Yar uwarta, innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, sun masaqamu, sa'annan suka tsayo, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku na saukar musu ranar mutuwarsu. Allah ta'azanu, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu Allah takhafu wa la tahzanu, za su ce kar ku ji tsoro, kada ku yi bakin ciki, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, kuma ana musu albishir da aljannar da ake alkawari. Allah ka sa da mu a ciki. Yan uwa, mun ji umarni na biyu, falidhalika fad'u. Na biyu, wastaqim kama umirt, ka tsayu kamar yadda aka umarce ka. Hatta a fadar Fir'auna kowa ya san matsayinsa. Hamana bai taba gigin ɗaukan matsayin Fir'auna ya ɗora wa kansa ba. Ƙaruna bai taba gigin ɗaukan matsayin Fir'auna ya ɗora wa kansa ba. Ka ko ga cabinet ne na tsinannu a duniya, idan aka kira majalisar Fir'auna magana ta ƙare. To amma kowa ya san matsayinsa. To a daidai wannan gabar ina kira ga 'yan uwana almajirai, musamman mu ɗaliban ilimi. Wallahi duk mutumin da ya rasa na gaba da shi wanda zai ce yi ka yi, bari ka bari, to ka ɗibga asara. Wallahi ka gama yawo. Innal umura idhil ahdasu dabbaraha, da an wayi gari al'amurra matasa ke jujjuya shi, duna shiyukh, babu dattawa a cikin tafiya, babu tsofaffi a cikin tafiya, ba magabata a cikin tafiyar, ba mai cewa ka yi ka yi, ba mai cewa ka bari. To tara fi ba'd hal khalala, zaka ga shirme da dabbanci da wawanci da shashanci a cikin wannan tafiyar. Wallahi duk wanda ya rasa wanda zai ce masa yi yayi, bari ka bari, To ka gama yawo. Kun ga a ƙarƙashin wannan ayar, fali zalika faɗa. Saboda haka a yi kira. Mai wa'azi je kai wa'azi, mai karatu je kai karatu, ka karantar, amma wastaqim kama umirt, ka tsayu kamar yadda aka umarce ka. Idan kana kallon 'yan boko, kowa da matsayinsa. Wani sakandiri kadai yayi, sai Allah ya sanya masa albarka, kaga professor na neman alfarma a wurin shi. Yana faruwa ko bai faruwa? Allah ya ji kan General Muhammad Buhari, Allah ya gafarta masa. Sakandiri ya gama, wasu ma ba su yadda da ita ba, amma sai da Allah ya miƙa mai ƙasar cik a hannunsa. Jama'a, an yi ko ba a yi ba? Mu nemi albarka a cikin rayuwa. Ga professors nan, Allah kadai ya san adadinsu. Kwanaki ma na ji wani yana cewa wallahi da ƙyar yake cin abinci, kuma professor ne. Tsarin waye wannan? To don Allah, mai sakandiri ya tsaya a matsayin sakandirinsa, wanda ya gusa zuwa ga NCE shi ma ya tsaya a NCE-nsa. Mai diploma riƙe ta da sunan Allah, mai digiri bubbuɗa, mai masters riƙe masters ɗinka, dokta, mu tsaya a matsayinmu na doktoci waɗanda Allah ya naɗa mu. Fastaqim kama umirt, kowa ya tsaya kamar yadda aka umarce shi. Yan uwa, wannan da'awar amana ce. Wala tattabi ahwa'ahum, kada mu bi soye-soyen zukatan mutane, mu ce abin da mutane suke so shi za mu yi. Allah ya ce wa man adallu mimman ittaba hawahu
ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله.
bighairi hudan min Allah ya ce wa man adallu, waye mafi bata? In kana neman full batacce cikakke, to babu kamar mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah, fiye da wanda yake bin son zuciyarsa ba tare da shiryar Allah ba. Na huɗu, walidhalika fad'u wastaqim kama umirtu wa la tattabi ahwa'ahum wa qul amantu bima anzala Allahu min kitab. Dole sai mun yi imani da wannan Alqur'ani, da abin da Allah ya saukar a cikin Alqur'ani. Shi yasa zaka ji Qur'ani yana kiran masu imani su jaddada imaninsu. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu aminu billahi. Kaga masu imani aka kira fa, ba wai Allah bai yarda da imaninsu ba. Allah ji kan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ba dan ya mutu ba. Wata rana na gabzo wani wa'azi, sai malam ya kira ni, da ya mun fassarar ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi, tunda uwata ta haifan ban taba jin yadda aka fassara ayar irin wannan ranar ba. Kaga Allah kiran masu imani yayi, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. To sai Allah ya ce aminu billahi. Jama'a, mu yi imani da Allah. To wa qul amantu bima anzalallahu min kitab. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi allazi nazzala ala rasuli. Kaga wa qul amantu bima anzalallahu min kitab. Na gaba, wa umirtu li a'dila bainakum. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya adalci a tsakaninmu, da mu da waɗanda ba mu ba. Allah ya umarci shugabanni su yi adalci a tsakanin waɗanda suke shugabanta. Allah ya umarce ka a matsayinka na magidanci kai adalci ga iyalanka. Allah ya umarce ka a matsayinka na malami kai adalci ga ɗalibanka. Allah ya umarce ka kai adalci a matsayinka na mawadaci, kai adalci ga talakawanka. Babu lokaci. Wa qul amantu bima anzalallahu min kitab wa umirtu la adila bainakum Allahu rabbuna wa rabbukum. Allah shine ubangiji na, Allah shine Ubangijinku. Duk abin da muke in alkhairi ne, Allah mu ya sani, Allah ku ya sani, kuma kwara ɗaya ne. Domin shi ne Allahu khaliqu kulli shay, shi ya halicci kowa da komai. To babban tashin hankalin, lana amaluna wa lakum a'malukum, aikin muna gare mu, kuma naku na gare ku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya bi ba a kitabu was sunna ba, to la ya bi banza, kuma sai kun yi rigima a wutar jahannama. Kai, kafin a tafi wutar jahannama, a filin alkiyama, nasi ingantacce, akwai mutanen da za su yi fada da junansu a filin alkiyama. Allah ka sa ba mu ciki. Lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum.
Duk abin da kake, duk abin da nake, duk abin da muke yi, wallahi mu sani in ba umarnin Allah ba na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wata hujja tsakanin mu da ku. Kuma kun ga tsarin Allah, kun ga tsarin Allah. Yau ga ɗan Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya auri 'yar Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun. Saboda haka ya kai munafiki, ka ji kunya. Ya kai mai fata musulmai su samu matsala a tsakanin juna, ka ji kunya. Kuma wallahi ba wanda ya san abin da gobe za ta yi sewa, ba wanda ya san me Allah subhanahu wataala ya shirya gobe sai Allah subhanahu wataala. Saboda haka waɗannan bayan Allah, mu roƙa musu Allah ya ɗora su akan daidai, Allah ya raba su da zamiyan shaiɗan, Allah ya kawar da dukkan wata fitina a tsakanin Ahlus sunna wal jama'a. Allahu yajma'u bainana, Allah shi ne zai tara tsakaninmu. Jama'a, wa ya haɗa mu yanzu? Wa ya ƙulla wannan auren? Wa ya san abin da zai faru gobe? Wa yake da tabbacin abin da Allah ya tsara in ba Allah ba? Akwai shi? To kai kowanne ma bai yiwu ba dai, wa ilaihil masir. Ko an ki ko an so, wurin wa za a koma? To Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Daga ƙarshe ina ƙara kira ga 'yan uwana matasa masu ɗan rawar kai, masu ɗan rawar kai, masu ɗan rawar kai, masu neman suna ko ta halin kaka. Wani malami yana cewa, wa man talaba ula min gairi kaddin sayudrikuhu idza shaba al-gurabu. Duk wanda ya nemi ɗaukaka bai wahala ba, to zai same ta ranar da hankaka yi furfura. Kaga wannan ranar ni dai ban santa ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na dai samu na sai da shi da kyar. Malam Abubakar, Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri, yanzu da nake ganin shigowar daraktan welfare na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Shehin Malami Dr. Ismail Kumo. Dakta, muna maka barka da shigowa. Mai wa'azinmu na gaba shine Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda shi ma yana da wasu mintoci har guda 5 cikakku insha Allahu ta'ala. Tare da shi akwai Alaramma Muhammad Khamis Umar. Alaramma.